Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin waɗannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shedan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki yi. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take, kawai iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matar tawa?
Matar taka na ce kai, na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah. Da tuni an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina.
Kai din ta dinga In amma matan nan ta tsinka ni.
Fatattaka ta ne.
Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi. Zan tabbatar mata da wannan. Bari kuma ka gani.
A'a, kai haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta.
To ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Kyale shi, ije ko sakinta ne ta gane kuranta. Ba ta da mutunci.
Hakan ta yi.
Ai ba da ya sake ta.
Kaga. Muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye fi wani ƙoƙari.
Momi, na fi ta karatu. Momi, wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa min me aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ya banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na niƙa shi, yana matsawa kina na niƙa shi, abin da ake sake gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gayan ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanina da ke. Na sake ki.
Saki.
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa. Wannan Allah ya isa taki kanki za ta faɗa. Sai dai ki ce Allah ya isa a kanki tun da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ma me ya rage bayan saki ya shiga tsakani? Ki je ki tattara kayan ki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don
Ki tashi ki tafi na ce. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.
Malam wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Da Allah dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Wa halatta saki?
A'a tsaya.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
Shi mana. A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai, karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni ba irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ƙarshenta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole gafara tun dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata rai. Ni fa irin wannan masu yawa wani sun rabu da kai sun mari wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne, ya mutum yana nema ya abin da ya wata sake wani ya zo ya hana shi.
Eh. Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Kaga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Ba da kawai ka kai ni.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya tana komai hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki aikin gama ya gama, saki uku fiye mata. Duk matakin da za mu ɗauka ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa za ki yi magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan, na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa, kowa ya ji labari a cikin garin nan.
Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ke na fi ƙauna cikin raina kin sani, ko a idona ki duba za ki gani. Safe da yamma da ƙaunar ki nake wuni, so kika bani ya samin ni kamanni. Baki da raini kin yo dacen tarbiya.
Zo mai zance masoyi na kajiya, kar da ka kauce, ka sa ai mini dariya, sai da na tace na zaɓo ka a duniya, kai ɗaya gayya mazaje gobe baya.
Ka taifal haƙorin ta farasal, ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
Baka da tamka a gona ko ka sani, bani da shakka akan san da kake mini, bani in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, aurenmu da an ɗaura, miyo zaunawa ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya. Ke na fi ƙauna cikin matan